Jerin shahararrun jaruman Kannywood biyar da suka taɓa yin soyayya da junansu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka na musamman, za ka ji mu da sunayen jaruman Kannywood su biyar da suka taɓa yin soyayya da junansu. Sannan kuma jaruman fim suna ɗaukar lokaci tare lokutan shirya fim, wanda hakan ke jawo abota ko ƙulluwar zazzafar soyayya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Baya ga fitowa a matsayin ma'aurata ko masoya a fim, da yawan jaruman kan yi soyayya a zahiri kamar yadda ake gani a fina-finan Kannywood. Masana'antar fina-finan Hausa a arewacin Najeriya, akwai labaran jarumai da suka fada soyayya da abokan aikinsu da dama. Wasu akan kai ga aure, amma wasu suna katsewa kafin a kai matakin. Daily Trust ta zaƙulo wasu daga cikin jaruman Kannywood da suka yi soyayya amma ta lalace daga baya. Soyayya ta farko ita ce soyayyar Fati Washa da Adamu A. Zango. Fatima Abdullahi da ta fi shahara da Fati Washa na daga cikin jaruman mafiya sanuwa a Kannywood. Haifaffiyar Bauchi ce, ta fara fim kusan shekaru 10 da suka shuɗe. Ta yi fina-finai sanannu kamar 'Yar Tasha, Hisab, Farida da kuma shirin Labari Na mai dogon zango. Jarumar mai shekaru 30 ta taɓa soyayya wato da ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar, Adam A. Zango, jarumi kuma mai shirya fim, cike da zazzafar soyayya da ta kusa kaiwa ga aure. Rahoto ya bayyana sun ɓata bayan shafe shekaru 4 ana soyayya. Tun bayan nan, Zango ya yi aure tare da sakin wasu mata biyu daban, amma ba a sake jin labarin soyayyar Washa da Adamu A. Zango ba. Sai soyayya ta biyu ita ce soyayyar Nafisa Abdullahi. Nafisa ita ma babbar jaruma ce wadda ake matuƙar rububi a Kannywood. Haifaffiyar Jos ɗin ta lashe lambobin yabo da dama, ta kuma yi fina-finan Nollywood. Bayan sun yi fina-finai da dama da abokin sana'arta wato Adamu A. Zango, ko dai a matsayin masoya ko ma'aurata. Zafafan hotunan jaruman ya cika shafukan sada zumunta don nuna irin alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin jaruman, kafin daga bisani a fahimci soyayya suke yi. Daga baya Zango ya bayyana cewa sun shafe shekaru 3 suna soyayya, kuma yana da niyyar aurenta kafin ƙaddara ta gifta, wanda ke nufin an rabu. Inda ya ce, "Na so Nafisa sosai kuma mun kusa yin aure kafin mu rabu." Sai soyayya ta uku ita ce soyayyar Fati Muhammad. Fati Muhammad tsohuwar jaruma ce da ke cikin mafiya daɗewar jarumai mata a Kannywood. Ta shafe sama da shekaru 20 a masana'antar. Ta yi fitattun fina-finai kamar su Sangaya, Zarge da Marainiya kafin ta auri jarumin fim mai suna Sani Musa Iska. Ta kuma wato koma birnin London duk da aure ya mutu bayan wasu shekaru. Sai dai alakarta da babban jarumi kuma sarki a Kannywood wato Ali Nuhu ya sanya masoyanta na ganin cewa jarumi Ali Nuhu ya so aurenta kafin ta haɗu da Sani Musa Mai Iska har ta aure shi. Da take sharhin maganar, ta ce tabbas suna da alaƙa mai kyau da Ali Nuhu, kuma sun taɓa soyayya da Ali Nuhu, amma ba su shirya yin aure ba, inda ta ce, "Ka san aure da mutuwa abu ne a hannun Allah. Duk da alaƙa ta da Ali Nuhu, na auri wani daban, amma duk da haka Ali ɗan uwana ne a wajena," ta faɗa a wata hira da ta yi da manema labarai. Sai soyayya ta huɗu ita ce Zainab Indomie. Zainab Abdullahi da aka fi sani da Zainab Indomie hazikar jaruma ce da ta fito a shahararrun fina-finai kamar Garinmu da Zafi, 'Yar Agades da kuma Ga Duhu Ga Haske. Ta bayyana cewa sun taɓa soyayya da jarumi Adam A. Zango a farkon shigarta masana'antar, tun da shi ne ubangidanta, amma a shekarar 2014 ya sanar da baikonsa da wata matar Da ba jaruma wato Zainab Indomie ba. Sai soyayya ta biyar ita ce Rakiya Musa Fosi. Rakiya Musa Fosi jaruma ce mai tasowa 'yar asalin ƙasar Nijar, ta fara shahara saboda ƙwarewarta a rawa da ake gani a bidiyon waƙoƙin Hamisu Breaker, Garzali Miko da Umar M. Sharif. Ta janyo wata zazzafar muhawara a arewacin Najeriya ga masu amfani da kafafen sada zumunta bayan wata tattaunawa da ta yi a wani shiri da fitacciyar jaruma Hadiza Gabon da ke gabatarwa a wani shirinta da take gabatarwa a kan kafar YouTube. Batun Rakiya ya zama ɗaya daga cikin wanda aka fi magana a kai bayan ta bayyana abin da ke tsakaninta da wani mawaƙin Kannywood cikin kuka saboda gudunta da ya yi. Duk da bata bayyana suna ba, ta ce shahararren mawaƙi ne, kuma tuni wasu ke alaƙanta ta da Hamisu Breaker mai waƙar Jarumar Mata. Jarumar ta ce ba za ta daina son shi ba, kuma tana tsoron auren wani saboda tsohon masoyin nata yana ranta har abada. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shiftin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.